Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi-zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jiki din madara. To wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 52. Nan ta shiru sai da Hansatu ta gama gaba ɗaya, sannan ta numfasa ta ce, "To, Ubangiji Allah ya iya mana." Hansatu ta amsa da yawa amin. Haka nan ta ji a jikinta ba za ta ɗauki wulaƙanci da cin zarafi ba, duk abin da take son cimma. Ko ne da ake kambama faɗanta da masifarta, ba ta cin mutuncinta, kuma duk abin da za ta yi faɗa a kai, to akan gaskiya ne. Amma yanayin yadda Hansatu take mata bayanin mai wurin nan, a kaikaice dai bata san darajar mutane ba. Ɗakin da Nana take ita da wasu zabarmawa ne guda biyu, ta yi alwala ta yi sallah azhar. Tare da akan abin sallah tana gaya wa Allah cikin magiya akan ya sanya ta samu abin da ta fito nema, ya kuma raba ta da duk wani shara da abin ƙi. Bayan ta idar, ɗaya daga cikin 'yan ɗakin ta ce mata ta zo su je su zagaya da ita. Can ɓangaren da ake girke-girken ta kai Nana. Suka zagaya, daga nan ta kai ta cikin gurin da ake sayar da abincin. Nan ta yi mamakin girman gurin da yadda gurin cin abincin yake da tarin kwastomomi. Sai dai da gani ka san na manya ne. Don duk waɗanda suke zuwa gurin cin abincin akwai alamun abin hannu a tattare da su. Ɓangaren su Shukura, cikin jikinta ya tsufa sosai, sai dai a wannan karan ta dage fafur ta ƙi yin awo a asibitin su Dr. Sharif. Gefe Sigir ya ji wa mahaifiyarsa da magana yana son dawo da Yusra, amma ta ce bata lamunta ba. Ba ta buƙatar ya sake rayuwa da Yusra. Gara ya je ya auri wata can daban, amma ba Yusra ba. Gaba ɗaya ya shiga damuwa saboda mugun sabo da shakuwar da ya kuma yi da Yusra. Ita ma Hajiya Halima, tunda ta samu labarin Sagir ne tsohon mijin Yusra yake zuwa wurinta, ta dinga bala'i, ta ce ko shi ne autan maza Yusra ba za ta koma hannunsa ba, balle a sake ci mata mutunci a sakota. Gashi daga shi har ita suna son junansu. Don haka ya yanke shawarar tafiya gurin ƙanin mahaifinsa ya yi masa magana. Shi kuma ya kira Hajiya Halima ya dinga mata faɗan dan me za ta hana shi mayar da matarsa, alhalin sulhu alkhairi ne. Wancan karan da auren ya mata magutsuru masu ce ta kashe auren. Musamman ta kira su girgida, da yake ya je ya same ta, ta daren masa da bala'i. Wato ƙara ta kaje kai ƙanin ubanka saboda mace ko sayyar. Ya girgiza kai ya ce, a'a Hajiya, ba ƙarar ki na kai ba. Rufan baki, wannan make ka. Ba ƙara ta kai bai kira ni na mun faɗa? Tunda abin da ka zaɓa kenan ka je kai duk abin da ka ga dama. Kalaman da Hajiya tamkar ta ɗaure shi ne da jijiyoyin jikinsa, gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi. Baya son yayi abin da daga baya zai zo yana da na sani, saboda rashin amincewa hajiyarsa. Daren yau Sabda na bata sami isasshen bacci ba, da yake sai washe gari aka ce za ta fara aikin. Bata yi aikin komai ba ranar. Raba da ita tana nafilfili da addu'o'i, saboda a jikinta tana jin wani abu game da wurin, wanda ta kasa tantance ko menene.
Washe gari da safe suka shirya ita da 'yan ɗakin su suka tafi gurin aikin abincin. Kayan girki ne ga sunan a zube kamar abin banza. Yanayin da aka jibge kayan a gurin nan ta sha jinin jikinta. Ta san aiki ne Tukur za a yi shi a gurin. Aka ba su jadawalin abinciccikan da za a girka a ranar. Nana ta san wasu, wasu kuma bata san su ba. Suna nan tsaye, shugaban ɓangaren na ƙara yi wa Nana bayani da gurɓatacciyar Hausar ta. Sai ga mutumin jiya ya shigo. Gaba ɗaya suka wani ruɗi, masu gyara tsayuwa na yi, masu kama aiki suna yi. Nana dai ta ƙame a gurin da take. Baya babuwa fallasa ya dinga amsa gaisuwar da ake yi masa. Sai da ya zo kan Nana ya saki murmushi ce, "Baƙonmu, ya ce ga gurin namu, ba da wata matsala ko?" Nana ta girgiza kai ta ce, "Babu matsala." Ya ce, "Yauwa, ki saki jikinki ki aiki da mu kamar kina Najeriya. Duk abin da baki gane ba ga shugaban sashen nan. Idan kuma ba haka ba, ni ki zo ki same ni ki min magana." Ta jinjina kai ta ce, "To, insha Allah, na gode sosai da sosai." Ya kalla matar ya ce, "Dan Allah kar a ce za a saka mata aiki lokaci ɗaya. A koya mata abin da bata sani ba a hankali kafin a saka mata aiki." Matar ta suna ta ce, "Insha Allah. Amma za a yi mata gwajin ne ita ma? Kin ji na amince hakan ne a magana ta?" Ta girgiza kai ta ce, "Tuba nake." Ya ce, "'Yan Najeriya, a yi aiki lafiya. Na gode sosai." Na dai magana cikin girmamawa. Ya wuce ya fita. Bayan ya fita suka juye yare suka ɗan yi maganganu. Sai dai duk da Nana ba ta jin yaren nasu, ta san gulmata suke yi. Suna aiki amma gaba ɗaya hankalin Nana ba akan aikin yake ba. Yana kan halin da ɗanta yake ciki. Tana ta tunanin ya yake. Yana rigima ko bai damu ba, ya kwantar da hankalinsa. Haka dai ta waswasi a zuciyarta. Hajiya Amina ce ta yi shirin tafiya Umara, ta tsaya Egypt za ta kwana 2. Ta tsaya ɗan binciki lafiyarta. Sai dai ta dinga ji a ranta ya kamata a ƙara bincika mata matsalar ta rashin haihuwa, musamman da take tuna maganganun Nana. Sai dai gefe guda tana tuna yadda Alhaji Zailani yake gargaɗinta akan shi ya fawwala wa Allah. Bai damu lallai sai ta haihu ba, tunda an nemi magani ba a dace ba. Sai dai a wannan karan ta sake jin tana son jaraba bibiyar lafiyarta daga nan likita, ko za a dace. Tunda bata daina al'ada ba. Da harshen Turanci suka tattauna da likitan, ta yi masa bayani, ya rubuta mata gwaje-gwaje ya ce ta je ta yi, ciki har da hoto. Kasancewa komai nasu ba kamar na ƙasar mu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi duk gwaje-gwajen aka tura wa likitan sakamakon. Bayan ta koma gida, likitan ya duba na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ya kalli Hajiya Halima ya ce mata, sakamakon hoton da aka yi mata ya nuna babu mahaifa a jikinta gaba ɗaya. Wata irin ƙara cikin ta yi, zuciyarta ta buga a jejjere da ƙarfin gaske. Sai ta hauka maka tana tunanin ko kunnuwanta ne ba su ji daidai ba, ko kuma turancin nata ne ya ƙwace. Cikin rawar murya ta ce, "Ka tabbatar da abin da ka gaya min? Ko kuma ni ce ban fahimta ba?" Ya ce, "Na tabbatar, shi ne sakamakon gwajin da aka turo mu. Amma idan baki yarda da sakamakon ba, kina iya zuwa wani asibitin a sake duba ki." Yum ta ji kanta yana yi, ta daina gane komai. Hankalinta ya rarrabu kashi-kashi. Tana sani wa likitan tarin tambayoyi, amma kanta ya kulle. Shin da gaske ana iya samun mace babu mahaifa? Ko kuma wani abin ne daban? Ya kai ta tsawon lokacin da ta ɗauka tana bulayin neman haihuwa, ba taɓa gaya mata ba ta da mahaifa ba sai yanzu. Gaba ɗaya Hajiya Amina ta rasa kalmomin da za ta tattaro ta sake farta wani abu. Jikinta rawa kawai yake yi. Wani irin gumi yana tsatsafowa ta kowace ƙofa ta gashin jikinta. Likitan ya ci gaba da yi mata bayani, amma ta kasa fahimta. Bata san ma ya aka yi ta ba asibitin ba, ta koma masaukinta. Saboda tsabar imuwa, ta kuma rasa wa za ta kira ta sanarwar wannan magana. Gaba ɗaya kanta ya juye, don bata ma iya tunanin da suka kakare da likitan ba. Tana so ta zubar da hawaye ta ji sanyi a ranta, amma abu ya kagara, idanunta suka bushe, zuciyarta ta yi laushi. Babbar tambayar ta ita ce, dama ana iya samun macen da bata da mahaifa? Ko kuwa ta ce ta yi ɓatan dabo? Tambayar da ta rasa wa za ta yi wa, balle a bata amsa. Nana kuwa gurin nan aiki ake yi tamkar babu gobe, duk da bata da son jiki, amma aikin yana da yawa ga babu isasshen hutu. Sai aikin ɗorawa da saukewa. Gashi ta kasa sakin jiki da ma'aikatan gurin, saboda yadda suke tsangwamarta da nuna mata ƙabilanci. Saboda ita ba 'yar ƙasarsa ba ce. San ba sa gaban Nana. Duk da tana saka ido ta ga ko akwai wata mai hankali da za ta ji ta yarda da ita a kaikaice, ta ɗan fara ƙwanƙwasa jigiyar Sayyid. Sai dai gaba ɗaya ba su yi mata ba ma'aikatan gurin. Gaba ɗaya ba ta ji ta aminta da ko mutum ɗaya daga cikinsa ba. Kullum da safe Al Hussein, mutumin da ya ɗauke ta aiki, sai ya zagaya sai ya ga yadda suke gudanar da aikin safe da yamma. Da ya zo ma'aikatan suke nutsuwa, kowace ta kame kanta, marasa kamun kai kuma su fara ɗan kareraya, shi kuma ya tsuke fuska yana ba sauwa. Sai dai da ya gana na sai ya sake fuska, ko bata kula shi ba shi sai ya yi mata magana. In Najeriya, ya alƙawarin mu ne? Na ta ɗan saki fuska ta ce, wanne? Au, hakin manta? Ta murmushi ta ce, duk lokacin da ka shirya sai mu fara. Ya ce, kin sa akwai wani abokina, so nake kafin na haɗu da shi ko gaisawa na iya yi da Turanci, saboda ya iya Turanci ni ban iya ba. Ya juya yare ta magana bana gane me yake cewa.
To kin ga ya kamata na bashi mamaki ne ma. Nana ta ce gaskiya ne, shi ma buzu ne kamar ka? Alhussein ya ce, ya ga kika san ni buzu ne? Ga rawani nan kana yi? Yi dariya ya ce kash, to shikenan tunda kin gane. Shi ma buzu ne, mun kwana biyu ma ba mu haɗu ba, ban je Agadas ba. Duk buzaye Agadas kuke? Ya girgiza kai ya ce, a'a, sai dai mun fi yawa a can. Ko kina son zuwa ne? Muna da wani gurin abincin mu a can babban wannan, sai a mayar da ke can. Nana ta girgiza kai ta ce, a'a, tambaya dai kawai na yi. Ya jinjina kai ya ce, to yaya aikin? Alhamdulillah, to masha Allah, Allah ya taimaka. Tunda suka fara hirar nan na ta lura da irin kallon da ake yi mata, saboda ya tsaya sun yi hira. Sai dai ita ba kallon ne ya dame ta ba, a jikinta take jin san bata kyauta ba. Tsayawa da ta tana magana da Alhussein har take yi masa murmushi. Saboda ta san da Sayyid yana gurin, ko da makamancin wasa ba za ta taɓa aikata hakan ba, saboda yadda yake tsananin kishinta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri Sayyid, babu yanda na iya ne. Da a ƙoƙarina na son zuwa gare ka ne, ka yi min afuwa." Ta furta a hankali kamar mai raɗa. Nana, waya na kika san Alhussein ne? Nana ta kai ta kalli shugaban gurin nasu da take yi mata tambaya cike da tuhuma. Kamar Nana ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, waye haka? Matar ta ce, kamar yaya? Nana ta ce, wanda yake tambaya ta. Gaba ɗaya suka kalli Nana. Jinin da take bawa Adama shugaban ɗakin girki amsa. Ita ko Nana ko a jikinta da irin amsar da ta bawa Adama. Cike da takeici Adama ta ce, mutumin da ya fita yanzu. Nana ta ce, au, sunansa kenan dama? A nan Nijar na san shi, me ya faru? Ta yi magana tana tsare Adama da ido, tana jiran abin da za ta sake cewa. Sai dai ta yi shiru bata kuma magana ba. Su kuma suka kawo mamakin irin amsar da Nana ta bata, kuma bata iya ce mata komai ba. Gaba ɗaya da hankalinta ya koma kan sauran kwanaki nawa ta koma gida, duk da kullum sai ta yi waya da Nene. Amma ta kama kwanakin ba sa matsawa sam. Hajiya Amina Rivers ta yi ta dawo gida Najeriya saboda kiɗima da tashin hankali da take ciki. Ta rasa wanda za ta fara tunkara da maganar. Ta so samun mijinta Alhaji Zailani a waya, ta fara yi masa bayani, amma bata same shi a waya ba. Ta koma gida a kiɗime, amma ta tarar da saƙon yayi bulaguro zuwa Abuja. Jikinta na rawa ta kira Dr. Sharif, ya daga yana faɗin, Hajjaji barka da yamma. Sharif, abu zan tambaye ka dan Allah. Gaban sa ya faɗi saboda yadda duniya ta cike da tsoro da kuma damuwa. Hajiya lafiya dai? Lafiya kalau. Tambaya zan yi maka dan Allah. To, Allah ya sa na sani. Dan Allah Sharif, ana iya samun matar da bata da mahaifa dama? Ya shiru sannan ya ce, me yasa kika tambaya? Ka bani amsa kawai. Nutsuwa ya tattara hankalinsa. Kai ba ta amsar da zai fallasa wani boyayyen abin da bai kamata ba. Duk da bai san dalilin da ya sanya ta yi tambayar ba. Eh, ana samu hajiya sosai, ana samu. Wani abu ne ya faru? A'a shikenan, nagode sosai. Ta kashe wayar. Sai a lokacin hawaye ya fara gangaro mata, da ta ƙara tabbatar da har abada ba za ta samu haihuwa ba. Amina, butulci zaki wa Ubangiji? Sauran ni'imomin da ya miki fa. Wata zuciya ta tunatar da ita. Sai dai kasancewar ta bil'adami mai ɗauke da zuciya irin ta ɗan adam. Sai ta kasa jurewa ta bi nasihar da zuciyar ta take yi mata. Ta fashe da matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Duk da ta daɗe tana yin sa a ɓoye, amma bata yanke tsammani ba, ta ci gaba da addu'a. Amma a wannan karan da ta san bata da rabo ga baki ɗaya, sai ta sare. Shirye-shiryen bikin Abba yayi nisa, dan bai fi saura sati 2 bikin ba. Ta ƙara saka masa ido da shi da Jamila. Jamila san bata nuna mata cewa ta san abin da take yi ba, ta rabu da ita. Ya kasance taron su na ƙungiya lokaci yayi, don haka suka shirya tafiya a wannan karan har da maman Khairat. Da suka je masaukin su ma a garin Abuja, Jamila bata shiga sabgarsa ba, harkokinta kawai take yi. Maman Khairat ta ce, "Wai Shamsiya ne? Duk kin zama so silent, babu wannan rawa kan." Jamila ta ɗan taɓe baki kawai. Hajiya Sa'a ta ce, "Jamila haushi na take ji, ban san mene mata ba." Jamila ta ce, "Momi kenan." Ai ba wani momi kenan, magana zaki. In momi kina ta dota dota amma ƙararrakin nuna baki a ƙaunata. Daga gani na tare da Abba kika haɗe kika kicin kicin kika tashi nema masa aure. Abin ya bani mamaki. Hajiya Sa'a suka haɗe ido da maman Khairat ta ce, "Haba dota, ya za na kiki da Abba? Ke me ma zaki da aure? Na daɗe ina gaya miki zaki iya rayuwarki da kuɗinki ba tare da kin yi aure ba. Zaki huta ki duk abin da kike so. Amma Abba ma ai yana da kuɗi. Shi me yasa baki ce rayuwa da kuɗi kawai ba, kike shirya yi masa aure? Duk wata ƙasaita kuɗi da wadatar mace, inuwa aure ginshiƙi ce kuma sutura ce ga ƴa mace. Amma na san saboda ni rayuwata ta gama lalacewa, ke kuma kina son ɗanki ya kyakkyawar rayuwa, kika yi ƙoƙarin raba ni da shi. Sai dai tarran gini tarran zane, ban ji haushin ki ba ko kaɗan momi. Abin da kika shi kowace uwa za ta yi. Ina yi mana fatan dacewa da ƙarshe mai kyau." Tana gama magana ta yunƙura ta tashi ta bar ɗakin. Safiya ta ce, "Kin ga Hajiya, ki bi yarinyar nan a hankali.
Alamu sun nuna hankali ya fara shigarta, ta san ciwon kanta. Kuma abin da aka yi mata duk da ta samu kuɗi, ya yi mata ciwo. Kar ki bi ta ƙarfin tsiya ta yi tawaye. Hajiya Sa'a ta numfasa ta ce, na ga alama, amma ba zan taɓa renon ɗan kwikwiyo ya girma ya fara yi min haushi ba. Ina son samun jinin ‘yar uwarta, na riga Zailani samu ko ta halin ƙaƙa, daga nan zan yi maganinta. Safiya ta jinjina kai. Dr. Sharif ya dinga kiran Alhaji Zailani ya sanar da shi kiran da Hajiya Amina ta yi masa, amma ya kasa samun sa a waya, saboda sun shiga taron manyan ƙungiya da suke yi, wanda sai sun kwana 3 suke fitowa, sannan a babban taro na kowa da kowa da ke cikin ƙungiya. Ganin kiran Hajiya Amina ya bawa Shukura mamaki, dan idan tana Saudiya sai dai su yi video call. Ta daga ta ce, "Mami, yaya baki samu tafiya ba ne?" Shukura, za ki iya zuwa gida? Ban takura miki ba. Cikin tashin hankali Shukura ta ce, "Lafiya kuwa? Ya na ji muryarki a haka? Dan Allah idan da hali ki zo gida." Shikenan ga nan zan kira baban Haidar na gaya masa. Ga nan Allah ya sa lafiya. Hankali a tashi ga tsohon ciki, haka ta ɗauki mota ta tafi gida. Tana matuƙar jin Hajiya Amina a zuciyarta. Saboda bayan rasuwar mahaifinsu tun suna ƙanana, babu yanda bata so cizguna mata ba, amma Hajiya Amina babu ruwanta. Bata damu da abin da mutane za su ce ba. Ta riƙe ta da halinta. Sai da ta ƙara wayo sannan ta gane ba ta da wata uwa da ta wuce ta. Shi ya saka take matuƙar jin damuwarta a ranta tamkar uwar da ta haife ta. A bedroom da tarar da ita, idanu da jajir sun kumbura. Cikin tashin hankali ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Lafiya kuwa? Ko baki da lafiya ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Ya haƙuri Shukura, na taso ki ga tsohon ciki. Na rasa da wanda zan yi zancen nan na ji daɗi a raina." Cikin damuwa ta ce, "To, me ya faru?" Shukura, wai bani da mahaifa. Shukura ta yi sororo ta ce, "Kamar yaya?" Ta share hawayen da ta gaya mata duk abin da ya faru. A ƙarshe na kira Dr. Sharif, ya ce min iya ana iya samun mata da ba su da mahaifa. Amma na yi mamakin yadda duk kyawun asibitin da na yin nan ba a taɓa gaya min ba. Shukura ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Anya kuwa? Kin san bakin daɗe da daina zuwa asibiti akan matsalan nan. Dadi baya so. Sannan ku ne kuke yadda da maganar Sharif ɗin nan. Ki rabu da shi mu je wani asibitin daban, a sake duba ki a tabbatar da abin da yake faruwa. Duk da bana tunanin za a samu matsala abin da can Egypt ɗin suka gaya miki." Ta girgiza kai ta ce, "A'a Shukura, babu inda zan sake zuwa. Na yi magana ne da ke dama don na samu sanyi a raina. Na kira mamanki ba ta shiga." Shukura ta shiru. Kawai da ita ta ji abin kamar akwai lauje a cikin nadi. Nan ta shafe sati na biyu tana aiki a wannan gidan abinci, sai dai ita kanta tana mamakin irin yadda Alhussein yake kyautata mata. Hakan ya sanya gaba ɗaya suka ƙara saka mata ido, suka tsangwame ta, musamman Adama da ‘yar Taraliya, da alamun suka nuna Alhussein da ke so. Idan aiki ya ɗan yi sauƙi, Nana kan fita ta shiga cikin gurin cin abinci, ta zagaya ko za ta ga ko mai kama da Sayyid ne, amma bata ga kowa ba. Sai dai gabanta yakan faɗi a duk lokacin da ta ga masu rawani sun zo gurin cin abincin, sai ta ga kamar za ta gan shi a cikinsu. Ta gama zagayen da ta koma cikin gurin girkin, Adamu ta kalle ta ta tsuge fuska ta ce, "Daga ina kike? Ana tsaka da aiki." "Na ɗan ji wani uzuri ne." "Na me kuma a ina?" Nana ta ce, "Uzuri ne na ɗan adam na yau da gobe. Ai rayuwa na buƙatar sirri ko? Ni fa na fuskanci take-taken ki na rashin kunya, baki da kunya ko kaɗan. Saboda kin ga Alhussaini na tsaya miki. Wallahi idan baki wasa ba, sai na kawo ƙarshen aikin ki a gidan nan. Sai na saka an kore ki daga gurin nan." Kallon ta kawai Nana ta yi ta kawar da kai ta ci gaba da abin da take yi. Har ta gama bala'in ta in koran da suka taya ta, Nana bata tanka mata ba. Washe gari da sassafe Nana ta baro ɗakin su ta tafi kicin ta fara aikin ta. Duk da wasu lokutan suna yi mata mugunta su dinga sakan mata aiki. Na sauran ma'aikatan gurin nan, ta ji wata murya ta dake kunnenta da bata san me ita ba. Ta ɗaga kai ta kalli matashiyar matar, doguwa fara jawur mai kama da Alhussein. Kawai ta mayar da kanta ta ci gaba da aikin gabanta. "Ki ba ji ina magana ne?" Nan ta ɗauko kai ta ce, "Suna zuwa." Nan ta rufe bakinta sai ga Adama ta shigo, ita da sauran ma'aikata. Wata irin rikicewa suka yi suka wasu ma suna gaida mata. "Wace ce wannan da bata da mutunci bata da da'a? Nake magana tana bani amsa a wulakanci." Ta yi magana tana nuna Nana. Nana aranta ta mamakin wani wulakanci ta yi mata. Ita da ta zo guri babu sallama babu gabatar da kai. Kuma wace ce ba zai wuce ita ce mai gurin da ake faɗa ba. Nana aranta ta ce, "Kuma wace ce ke, Allah ya haifi ki." Sai dai bata sake ɗaga kai ta kalle su ba, ta ci gaba da yanka kabejin hannunta. Adama ta sanar da kai ta ce, "Ki yi haƙuri ranke daɗe, mu ma haka muke ta fama da ita mu ma. Amma ki yi haƙuri, baƙuwa ce." "Baƙuwa kuma bata iya magana ba? Baƙuwa daga ina?" Raliya ta ce, "'Yan Najeriya ce." "'Yan Najeriya? Waye saka Alhussein ɗaukar wata 'yan Najeriya? Dama haka 'yan Najeriyan kuke? Ba ku da mutunci, ba ku san me kuke yi ba?" Maganganun mata sun soki zuciyar Nana. Tamkar ta mai mata da martani ta ce, "Ku a Nijar ba ku san muhimmancin sallama da girmama na ƙasa ba?" Sai dai ta yi shiru ta ci gaba da aikin gabanta. Haka ya ƙara tunzura matar ta fita fu tana bala'i.
Tana sai Nana ta ba aiki a gurin. Matan na barin gurin, Raliya ta kalli Nana ta ce, "Allah ya ƙara. Idan kina cin ƙasa ki yayi ta shuri. Yau kin taɓo abin da ya fi ƙarfinki, kin yi a bakin aikinki." Babban abin da ya ɗore musu kai bai wuce inda Nana ta ƙara yin biris ta ci gaba da aikin gabanta ba. Adama ta ce, "Anya yarinyar nan ba mahaukaciya ba ce ba kuwa?" Da ta ce, "Ko ta mayar da mu mahaukata ba? Amma idan haukan take ji ai Hasna babar ta ce." Wata matashiyar mata ta shigo sanye da uniform a jikinta. Ta yi sallama suka amsa, ta ce, "Ina Nana?" Nana ta ce, "Gani." "Ki zo, ana neman ki a ofishin Al-Hussein." Ta ce, "To, gani nan." Ta yi magana tana ajiye wuƙa hannunta. Ta wanke hannunta ta bi bayan matar. Sai dai har matar ta yi gaba ta ban Nana, da kira Nana take iya daga kafafuwanta saboda matsanancin nauyin da ta ji sun yi mata. Ga sanyi da ya fara ratsa ta ta ko'ina. Ya hayya ya ƙayyum. Allah ka taimake ni. Ya sarkake min haka mana. Ta farta a hankali zuciyarta na bugawa. Ta saka hannu ta tura ƙofar ofishin. A tsaye ta tarar da matar ɗaza tana zazzaga masifa. Alhussein yana zaune yana kallanta. Sai dai nan ta yi tiris. Ganin Kaisar a zaune a jikin na'urar sanyaya guri da ke cikin ɗakin. Nana ƙara so mana. Me sai ta dawo da Nana hayyacinta. A hankali ta ƙarasa, ya ce ta zauna akan kujera. Alhussein, kana da lafiya kuwa? Yarinya ta yi rashin mutunci ka ce ta zauna akan kujera? Ya ce, "A'a Hasna, na fa san halinki. Kuma a aikin da na ta yi da mu na ɗan lokaci ba ta da matsala sam. Nana, me ya faru ne?" Nan ta buɗe baki za ta yi magana, Hassana ta tattara numfashinta ta ci gaba da masifa. Alhussaini da kidefar ya kalli Hassana, hakan ya sanya ta yi shiru tana hararan Nana. Nana ta ce, "Ban san wace ce ba ne, ta yi haƙuri." Hassana ta da kitebur ta ce, "Ka gani ko garin kwashe-kwashe ka kwaso mana mutunci. To wallahi sai ta bi gurin nan tunda ba na ubanta ba ne." Alhussaini ce, "Tsakani da Allah na mutum ne kirki ce, mai girmama mutane. Ba na tunanin za ta yi miki wani abu na rashin mutunci. Nana, ki je ki ci gaba da aikinki." Ta jinjina masa kai ta kalli Hassana ta ce, "Ki yi haƙuri, ban san wace ce ke ba, ba ki gaya min ba. Na zata a cikin abokan aiki na ne." Ke? Na yi miki kamar wata za ta zama abokin aikinki? Za ta ci gaba da magana Nana ta tsare ta da ido, sai ta rikice gaba ɗaya ta rasa abin da za ta ce. Alhussein ya ce, "Maza je ki ci gaba da aikinki." Nana ta miƙe tsaye kawai ta ji jiri ya ɗebe ta. Ta yi saurin riƙe kujera. Alhussein ya miƙe da sauri ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" A sanyaye ta ce, "A'a, jiri nake ji ne." "Idan ba za ki aikin ba ki je ki kwanta ki samu hutu." Nana ta ce, "A'a, zan iya ma insha Allah." Ta lallaɓa ta fita daga ofishin. Sai dai tana juya Alhussein yana ce mata, "Ki hankali, kin san muna da baƙi, idan kuma kika ci gaba da hayaga ga mutuncin ki ne zai zube. Wannan halin naki babu abin da zai janyo miki sai raini." Gaban Nana ta yi tana bin bango, sai dai sosai ta ji duniyar na juya mata. Ta lallaɓa ta koma ɗakinsa da kyar. Sai dai a ɗakin ta dinga jin wani irin sauti mara daɗi. Ga sanyi tana ji amma numfashin da tamkar zai ɗauke. Ta buɗe tagogin ɗakin kasancewa saman bene ne, ta hango wasu irin manyan motoci a harabar gurin. Naɗin kan mutanen ya sanya ta tabbatar da buzaye ne, sai dai suna sanye cikin kaya na alfarma. Na ta zuba musu ido, tana son ganin fuskar ɗaya daga cikin mutanen da aka buɗe wata dan ƙarerriyar mota, wanda aka kurum ta dinga jin kamar akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ta sani game da mutumin, da bata san ko menene ba. Duk da yanayin ƙirar jikinsa ba irin na Sayyid ba ne. Wata irin ƙara ta dinga ji tana cika mata kunne, ta dafe kunnenta, ta durƙusa hawaye na bin fuskarta. Yanayin gaba ɗaya mara daɗi ne, rashin daɗin da ba za ta iya misaltawa ba sam. Dariyar Giyas ta dinga ji sama-sama, a hankali dariyar ta cika ilahirin ɗakin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa hifzan min kulli shaytanin marid shine abin da ta dinga furtawa a hankali. Asmi ta ji muryarsa cikin karkarwa yayin da ƙarar iskar Sahara take kaɗawa. A galaɓaice ta ce, "Sayyid, Mami?" Ta sake cewa, "Na'am Sayyid." Na fara sarewa, ina jin kamar ba zan yi nasara ba, ba zan ganka ba. Na fara karaya. Ta yi magana tana kuka. A'a, karki karaya, karki yi min haka. Ina buƙatar ki dan Allah. A hankali take sauke numfashi, idanunta a lumshe, ƙirjinta yayi nauyi tamkar numfashinta zai ɗauke. Daren da Jamila ba za ta taɓa mantawa da shi ba ya sake maimaita kansa. Daren da ta zama ɗaya daga cikin mambobin ƙungiya asiri. Daren da aka lalata rayuwarta a matsayin maraba da shiga ƙungiya. Kamar yadda yake ɗabi'a ƙungiyar, suna sanye da jajayen kaya, sai dai a wannan karin Jamila ta gusa daga matakin farko na shiga ƙungiya. Babban abin da ya bawa Jamila mamaki bai wuce inda aka fesa wani abu a gurin, sai ganin su ta yi a dokar daji ba. Wani irin daji mai ban tsoro, mai ɗauke da manyan dogayen bishiyu, gashi baƙi ƙirin ɗauke da duhu. A wani fili suke a gaban wani dutse, babu tsammani ta ga wuta ta kama tsakiya tana ci bal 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 bal. Daga bisani dajin ya dinga amsa kuwa da wata irin ƙara mara daɗin ji. Aka dinga karanto abubuwan da Jamila ba ta iya fahimta. Aka jefa wa kowa kyalle da abin da zai sadaukar na shekara kafin zagayowar wani taron. Jamila ta kalli kyallen da ke gabanta jawar da shi, hannunta na rawa ta ɗauka ta fara ƙoƙarin warwarewa da hasken da wutar ta bayar.
Jamila ta karanta abin da yake rubuce a jiki da aka rubuta da jini. Ta dinga kallon kyallen tare da rubutun, ta rukunkune kyallen ta jefa a wuta, kamar yadda kowa ya. Sai dai jikinta a sanyaye, gabanta kuma ya tsananta faɗuwa. A wannan karan har da wasu irin dogayen mutane da ta kasa gane mutane ne ko wani jinsin ne. Saboda yana suka shallake kowa tsawo a gurin. Kuma suna sanye da baƙaƙen kaya har kansu a rufe yake. A wannan karan abubuwan da Jamila ta gani sai da ta tsorata, a shi wancan karan babu abin da ta gani, ƙungiyar mataki-mataki ce. Su matakin sa Alhaji Zailani ma, kowannen sai yana da aljani da kusan bauta masa yake yi. Sun ba wa aljanin jini babu adadi na makusantansu da ma wanda ba makusantansu ba. Aljanu na iya shiga kowane irin hatsari don ganin buƙatar irin su ta biya, komai wahalarta. Haka kuma sai Alhaji Zailani, duk abin da aljanu suka buƙata suna yi musu domin ɗorewa biyan buƙatunsu. Alhaji Zailani kan karɓi saƙonnin nasa aljanin a hannun Malam Gambo, wanda su ne manyan malaman da suke gudanar da sihiri a cikin ƙungiyar. Bayan ɓangaren neman duniya da samun kuɗi da suke yi, sukan kira aljanu daban-daban da sanya su aikace-aikace na sihiri. Aljanin Alhaji Zailani ya buƙaci aiki da jinin Nana da kuma mu'amala da mai irin tauraronta don biyan buƙatun Alhaji Zailani. Sai dai abu ya gagara kamar yadda dariya ta gagara kare. Hakan ya sanya a wannan karan ma ya sake buƙatar jinin Alhaji Zailani, wanda idan ba Shukura ko Yusuf ba, sai dai abin da Shukura za ta haifa. Ɓangaren Hajiya Sa'ama hakan ne, bayan sanin fa'idar jini irin na masu tauraron Nana, da yadda bayan haɗuwarta da Nana karan farko, aljinin ya mata bayanin irin tagomashin da za ta samu idan ya sha jinin Nana, da kuma bautar da zai mata idan ya sha jinin, ko kuma ta kawo Nana ƙungiya ta hanyar nata bokon na cikin ƙungiya. Kuma bokon ya kuɗe ta mata damammakin da za ta iya samu idan ta mallaki aljanin kan Nana, kamar yadda aka gaya wa Alhaji Zailani ma. Ita ma a wannan karan an sake buƙatar jinin makusancinta, wanda ko dai Abba ko Alhaji Fatu ko kuma dai ɗansa Muhsin su ne shaƙiƙanta. Jamila a firgice ta farka, a tunaninta ko don mafarki ne, ta farka da wani irin matsanancin zazzaɓi da ciwon kai, ƙoƙon kanta tamkar zai tarwatse saboda azabar ciwo. Maman Kaira ta taso tana yi mata sannu, ta ce, "Wai ke Jamila wace irin rabuwa ce ne haka? Ai ya kamata a ce yanzu kin riga kin saba fa." Hajiya Sa'a ta ce, "Dole za ta razana dama, yanzu ta shiga mataki na biyu sai a hankali." Jamila ta ɗanyi shiru, tana so ta fuskanci ko a wannan karan ma an yi lalata da ita, amma bata ji hakan ba. Sai kanta da yake wata irin azaba. Ga jikinta tamkar ana ƙona ta saboda zafin zazzaɓi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 53. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like kashin 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.